الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tattara mu a cikin wannan ɗaki nashi mai alfarma mai daraja don sauke wata farilla daga cikin farillan da ya ɗora mana, shine sallar juma'a. Yan uwa masu albarka, mu lura da kyau yadda al'amura suke tafiya. Kwanuka suna sauri, rayuwa tana ta ƙara matsawa, gudu take ta sauke nauyin da Allah ya ɗora mata, gudun da take kuma ta kai mu kabari ta baro. In ta kai ta cika aikinta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah. Rai ta kalli abin da za ta yi don gobe, rai ta dubi abin da za ta yi don gobe. Allah maɗaukin sarki ya ambaci lahira da gobe saboda ba nesa take ba, kusa take ƙwaran gaske, kusa take, illa dai kawai rafkanan ne yana ganin ta nesa ne, yana ganin ta nesa, amma abu ne kusa. Kuma duk mai hankali cikakken mai nazari ya kamata ya lura da wannan rayuwar. Yanzu mun ci rabin watan Ramadanu, mun ci rabin Ramadan din, ana 14 a yau, 15 ta rage kila ko 16, akalla an yi rabi. In haka ne, yan uwa masu albarka, abin na sauri sosai, abin yana gaggawa ƙwarai, kuma wato ba shakka rafkananne ne zai riƙa murna cewa nasarar shi a duniya tana karuwa, dukiyar shi tana yaɗuwa, kuma mulkin shi da tasirin shi na ƙara shimfiɗuwa. Amma a cikin wannan kwanukan da hakan ke faruwa, kuma kwanukan shi ne suke ƙara tauyuwa, yana ƙara matsawa kusa ga kabari. Walhali ba abin murna ba ne ba, abin da yake ciki abin tashin hankali ne, abin damuwa ne. Babu wata murna da mai cikakken hankali zai yi ya yanka kek na ya shekara 60. Shekara 60 ɗin nan kuma manzon Allah mai tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yana cewa, wato kwanukan al'ummata shekaru 60 ne 70, kaɗan suke wuce haka. Wanda duk shekara 60 ta cin mashi, kamata ya zauna cikin zulumi, kamata ya zauna cikin zulumi. To ba wannan ba ma, da zaran an haife ka a wannan duniyar ta gama da kai, kana shigo ta kuma wani take nema wanda bai zo ba, amma dai kai ɗin labarin ka ya ƙare. Ka iya mutuwa a jariri, ko kuma a halin koyan tafiya ko koyan rarrafe, ko ka tasa baka amfani kanka balantana iyayen da suke sila zuwan ka duniya ta share ka, ko ta baka dama ɗin ka ja, in ka ja koma dai ya aka yi. To haka kwanuka suke, kamar yadda mai wa'azi ke cewa, haka kwanuka suke, na fahimce su zagayawa suke, na fahimce su zagayawa suke. Kuma zagayawa da suke yi wata irin zagayawa ce mai yaudara, wata irin zagayawa ce wadda ke ɗaukar hankalin wato rafkanannen mutum, ya ga kamar cikin hutu yake, ya ga kamar cikin nishaɗi yake, ya ga kamar cikin walwala yake. Walhali ita wannan duniyar, ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce babu hutu a cikinta, babu hutu a cikinta. Don haka ‘yan uwa masu albarka, kowane mai ji tsoron Allah ya kalli abin da zai yi don gobe. Goben ita ce lahira. Ka shirya mata da kuma yi mata shimfiɗa kyakkyawa, saboda yadda al'amuran suke tafiya. Kana gani lafiyayye ya mutu ya ba mara lafiya. Kana gani an yi ban kwana da wani mutum, ina ji ko shekaran jiya ta faru, an yi komai da shi, An yi tarawi da shi, an yi duk abin da ake yi, a wayi gari bai tashi ba sahur, bai tashi ba sallah asuba, lafiya salau, ba a ji shi yana cewa wani abu na masa ciwo a jiki ba. Kuma wannan abu ai mun saba da jin shi, mun saba da ganin shi. Don haka Allah ya ce mu ji tsoron Allah. Ba a daidaita mutumin da ya rayuwa rayuwa mai kyau, su ne rayuwa 'yan aljanna. Shine ma'anar la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Ba ka daidaita rayuwar ɗan wuta da rayuwar ɗan aljanna. Ɗan wuta shine wanda ya rayu da ka, abin da duk ran shi yake so shi zai yi, abin da duk zuciyar shi ta auna mashi ita yake bauta. Allah ya ce ka bani labari wanda ya riƙe zuciyar shi abin bautar shi, yaya sha'anin shi zai zamo? Ina da muni ƙwaran gaske, ina da muni sha'anin shi ƙwaran gaske. Da haka ‘yan uwa, idan ya zamo al'amarin ɗan adam gabaki ɗaya zaman da muke nan jiran ajali ne, bai kamata ba a ce mu rafkara da shiri don ajalin da kuma yin tanaji don shi, ko yaya ne tanadin zai zama, ko mun karanta shi ko mun yawan shi. Allah maɗaukin sarki ya ce hakika na halicci ɗan adam, wato daga asali na ƙasa, wato daga yumbun ƙasa na halicce shi, sannan na ɗauki wannan yumbun ƙasa na sa shi ya zama wato maniyi ne abin tsarewa a cikin mahaifa. Sa'annan wannan maniyi na hukunta renon shi ga wata jama'a mala'iku, ya zama gudan jini, gudan jinin su zama tsoka, tsokar na gyara ta, na daidaita ta, na maida ta ƙasusuwa a cikin mahaifa, sannan ƙasusuwan nan na shimfiɗa musu wato tsokoki da jiyoji, sa'an nan na tashe shi wata halitta daban. Allah ya jinjina ma kanshi da kanshi, ya ce girma da ɗaukaka su tabbata ga Allah mafi kyautata halittu, wanda fi kowa iya kyawun ƙirƙira, ya ƙirƙiri halitta kuma ya shirya mata abin da duk zai inganta ta saboda wata manufa. Ya ce sannan bayan haka duk za ku mutu. Wannan kalmar kalma ce mai matuƙar ɗaukar hankali. Summa innakum ba'da zalika lamayitun, sannan kuma lallai ku dukkan ku za ku mutu. Sannan kuma ya ce bayan haka in alkiyama ta tsaya a tashe ku, a tambayi kowa abin da ya aikata. Wato za a tashe ku in alkiyama ta tsaya kamar yadda ake tada ku daga bacci, kowa ya faɗi abin da ya aikata kuma a bashi cikakken rahoto na abin da ya a wannan duniyar. Sannan kuma gidan guda biyu ne, ko dai gidan wuta ko gidan aljanna. Ba san abin da yake yaudaran mu ba, ba san abin da ya ɗauki hankalinmu ba game da al'amarin da yake haƙiƙa ne wanda babu mai musunta wannan haƙiƙar. Ba wani mahaukaci ko mai hankali da ke musun mutuwa, ban taɓa ganin mai cewa babu ta ba, ko ya ce ya bijire mata shi ba zai yi ta ba, babu ita. Kuma kowa ya sani in an mutu ana yin makoma ne zuwa ga Allah, kuma an koma ne don karɓar sakamakon abin da aka yi na daidai ko ba daidai ba. Don haka ne, don mene ne ɗan adam zai rafkana, don mene ne ɗan adam zai shagala ga wani abin da ko mene ne yake ganin shi temporary ne, abu ne wanda yake mu'akkat, mai ɗan ƙaramin lokaci, mai ɗan ƙaramin lokaci. A ce waccan lahira wadda ke da haƙiƙa, kana labarin mutuwar kakanka shekara 40 bana, kana labarin mutuwar Shehu Ɗan Fodiyo shekara 260 da wani abu bana, kana labarin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1400 da ‘yan kai, kuma ba wanda ya dawo. Ana tafiya, amma nan ɗin kana ganin ana tafiya kowane lokaci, duk wanda ya taho ya ɗan rayu abin da ya rayu sai ya tafi. Waccan tafiyar da ba a dawowa, da zaman da kake a raye yanzu ka san ita kake jira, kuma kai ka san cewa wato shirin tafiyar ta kyau shine a yi guzuri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wata zawwadu, ku yi guzuri, ku yi guzuri, fa inna khairar zad attaqwa. Mafi kyawun guzurin da ɗan adam zai kan wannan tafiyar shine ya ji tsoron Allah.
Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce wato ita rai tana ta magana, ta yi ko oho da addini, ta yi ko oho da ibada. In ka tambaye ta me shigar da ita, ta ce maka duniya. Ya ce annafsu tabaki ala duniya, rai tana kuka, tana hidima, tana kakiɗiga, tana kai komo akan duniya ne, duniya ne, duniya ne. Wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Kuma rai ta san cewa kuɓuta daga sharrin ita duniyar shine juya ma abin da ke sha'anin duniyar baya, kada mutum ya sa mata gaba. Sai ce ba wani gida da wani mutum zai zauna sai wanda ya gina fa can lahira yake nufi in an je. Ba wani gida da mutum zai zauna a can lahira sai wanda ya gina a nan duniya, ya tura shi lahirar. In ya gina shi da alkhairi, madalla da wurin zama ya yi daɗi. In kuma ya gina shi da sharri, wurin zama ya yi muni, ya yi muni. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, menene na gaba tsakankaninmu da juna? Menene na mugunta, kai ma ɗan uwanka mugunta? Menene na yanke zumunci? Kuma menene na sare ma ita wannan duniyar sanda, wadda wallahi abin da ke cikinta ko baka neme shi ba, inda an rubuta maka za ka same shi. Sayyidina Ali na cewa ya ke duniya, na sake ke saki uku, ki rudu wani na, wallahi ba dai ni ba, ki rudu wani na. Yace tallaqtuki thalathan, na sake ki saki uku. Wanda duk ya saki duniya saki uku ya gama lafiya. Wanda kaudi ya rungume ta ya ɗauka cewa wannan kyale-kyale nata da yaudare-yaudaranta wani abu ne da ka iya kai shi mafita, to ya rudu. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ina mamakin ɗan adam wanda ya dage a cikin neman abin da wallahi ko bai neme shi ba zai same shi, shine arzikin duniya wanda Allah ya raba ya ba kowa. Don haka nema ake gado. Wani ya kaki ɗiga ya wahala, ya gasu, ya ƙonu, ya gwagwatu wajen nema, ya mutu ya bar ma shi. Don haka ne ake kyauta. Wani ya ɗauki wata make ke kyauta ya yi maka, ƙila ta gona, ƙila ta gida, ƙila ta kuɗi. Don haka ne Allah maɗaukin sarki ya ce ya halicci arzikin mutane tun kamun su zo wannan duniyar, kuma babu wanda ba zai canye arzikin shi ba kamin ya mutu. Ya ce amma ɗan adam yana barin abin da wallahi ba a samun shi sai an neme shi, shine gidan lahira, shine gidan lahira. Ba mai gadon maka da shi, uwa ko uba ko ɗan uwa, babu mai gadon maka da shi. Sai dai ka dage ka nema, kamar yadda ma'aiki ya kira yarsa ta cikinsa wadda ya fi so a cikin ‘ya'yana na Fatima, ya ce ki tambaye ni abin da yake so a cikin dukiyata, amma gobe gaban Allah ba ni maki maganin komai sai abin da kika aikata. Don haka ki kuɓutar da kanki, ki nemi lahirarki da kanki. Wani bai ma wani sallah, ce saboda kusanci na da wani na yi azahar biyu, na baro shi yana bacci, na yi tawa na yi masa, wallahi ba amsa ba, ba amsa ba. Ko istighfari ma in ba ya mutu ba za ka yi masa ba. Istighfarin da za ka yi a karɓa a gafarta masa, to sai inda nadama zuciyarsa ya ce ka nema mana gafara Allah wani na yi nadama, amma yana can yana banna kana istighfari, bai yi ba, bai yi ba. Ashe ƴan uwa masu albarka, wannan gidan gidan rudi ne, gida ne wanda ba shi da haƙiƙa, gida ne wanda ba shi da tabbas. Ka tsaya kai makanka abin da ya kamata kai makanka kamin ka tafi. Na ga wani yana ta faɗa, yana damuwa, wai haushi yake ji, wai ya gaya ma wani sirrinsa bai riƙe masa sirrin ba. To kai da ke da sirrinka da kanka ba ka riƙe ma kanka ba, ka kasa riƙewa ka gaya ma wani, to shi mai laifin da ya faɗa? Kila ma abin mamaki ne ya gaya masa, kila ma abin mamaki ne ka gaya masa ya faɗa. To kai da ka kasa riƙe abinka, kai ka fi kowa laifi a wannan duniyar. Wallahi ɗa ba zai maka ba, ba zai maka ba wallahi, mata ba za ta yi maka ba, ‘yan uwa ba za su yi maka ba. Kai dai dage kai makanka abin da kai makanka kamin lokacin ka yi. Za ka sha mamaki yanzu in ka mutu, wallahi a ba da wata guda ka je ka dawo wannan duniyar, za ka yi mamakin irin shewa da za ka iske ana yi gidanka, da kakkarwa da za ka ga ana yi, shagalin da ‘ya'yanka ke yi, balantana ma a ce ka ba wani abu, sauyin da matanka suka samu. Za ka sha mamaki kaga kowa ya manta da kai. Mumbarinka inda kake limanci tuna an sake wani liman, to sallah za a bari dan baka?
Wannan kujerar taka ta mukami tuni an sake wani shugaba a wajen, wani gwamna ne, wani ciyama ne, wani sarki ne, an sake wani tuni. An ma yi ta kaɗe-kaɗe daga rayu da bushe-bushe ana shagali kamin ka samu mai iya tuna ka duk rana. Wallahi kila sai ɗan ƙwarai, sai ɗan ƙwarai na gaske. I da gaske ka nema ma kanka mafita, ka nema ma kanka yadda za a yi ka shiga aljanna. Kar ka jira wai sai ka mutu ‘ya'yanka wai su yi ma sadaka ko su gina maka masallaci ko su yi ma kaza. Mun sha gani cikin ‘yan kwanukan nan, mutum ya tara dukiyar shi ya wahala ya sha zufa ya mutu. Bayan ya mutu an fara maganar rabon gado, wani ya zo ya ce ina bin sa kaza, ‘ya'ya su ɗauko lauya, ce wallahi ba su yadda ba, ba su yadda ba. Ce ai in ana bin mahaifinku ba shi fa yanzu yana ce yana shan wahala. Ce to ai mu ba mu gamsu ba ne ba. Kenan ya je shan wuyar. Wallahi sai ga ƙarshen ta ba su biya bashin ba. Ga kumfola da manzon Allah ya bayar sallallahu alaihi wa sallama, wata mata ta mutu, ‘ya'yanta suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka ce ya annabin Allah, mahaifiyarmu ta rasu, amma ƙawarta ta zo ta ce tana bin ta bashi. Muka ce ya annabin Allah, mun tambaye ta rubutu, ta ce ba rubutu, aminci ne yasa ba a rubutu ba. Mun tambaye ta shaidu, ta ce ba shaidu, aminci ne yasa ba a yi shaidu ba. Mun kasa gamsuwa da za a yi mu ɗauki dukiya mu bata. Annabi ce ku je ku biya ta, ku je ku biya ta, tana binta, ku biya ta. Sai wani sahabi ya ce ya rasulullahi, wahayi aka yi baka? Bayan sun tafi, wahayi aka yi baka cewa tana binta? Ya ce a'a, ba wahayi ba ne ba. Ai in dai tana binta bashin da gaske, su ƴaƴan sun taimaki uwar sun raba ta da uquba. In kokare ne ba ta binta, ai duk daɗin dukiya a nan duniya lahira ta hi daɗi. Su ba ta can a haɗu, su ba ta can a haɗu sai ta biya a can. Amma yanzu kar su sake su bar mahaifiyarsu a cikin halin kakanika yi. Kuma ƴaƴa da yawa sun san wannan hadisin, ƴaƴa da yawa sun san wannan karatun, amma wallahi ba abun da ya dame su da ubansu na cikin kabari ana gwagwata shi akan bashin da wani ke bi. Su abu suke kallo abin da ya bari yanzu a raba. Ya ya same shi, ya ya kai gare shi, wannan can matsalar shi ce. ‘Yan uwa, mu fitar da zakka ta dukiyoyinmu, mu fitar da zakka na abin da muka mallaka. Saboda in ba mu yi zakka ba, wanda duk bai yi zakka ba ba shi da bambanci da kafiri. Qur'ani ya ambace shi kai tsaye cewa haƙiƙa waɗannan da ba sa fitar da zakka su game da lahira kafirai ne. Kafirai ne. Ma'ana ba sai da lahira ba, ba sai da ita ba. Da haka ‘yan uwa, wanda dukiyar shi bata isa zakka ba, yi sadaka a cikin wannan watan. Yayi gwargwadon halin shi, yayi gwargwadon arzikin shi, yayi gwargwadon abin da yake iyawa. Babu abin da ke naka sai abin da ka gabatar. Abin da kake ta hankoron sai ka aje, sai ka aje, sai ka aje, wa kake aje ma? Matakar ɗanka? Allah sa za su iya tuna ka a sati su yi maka addu'a sau ɗaya ƙila ko sau biyu. Allah sa za su iya tunawa. Amma tun da baka tuna da kanka ba, kai ka manta kanka. Sai ce wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kar ku zama kamar da suka manta Allah, Allah ya mantar da su kansu. Wallahi baka da wanda ya manta kanshi irin wanda bai iya kaddamar ma da kanshi alkhairi kamun ya je. Ya manta kanshi. Kaga ma ya ci abinci a cikin abin da ya mallaka aiki ne, ya sutura a cikin aiki ne, ya biya magani a cikin aiki ne, bai iyawa saboda kawai ya dai tara ya tara. Wa kake tara ma? Me kake tara ma? Wannan ka manta kanka ne. Saboda mantawar da kai ma Allah ya sa kai ma ka manta kanka. Za ka baka iya ma kanka tanadin kyakkyawan makwanci. Amma fa kyakkyawan misali ne ga duk mai basira ya tafi cikin zafin nan yanzu ya je makabarta, ya ga yadda ƙasa take ɗaukar zafi da ɗumi, ya ga yadda ake rufe kowane mai girma a wurin cikin bazaran nan in yanzu ya sake ya mutu. Wallahi ba AC, inda musulmi ne, ba fanka, ba katifa ko irin yar ta firamarin yaran nan, ba shimfiɗa ko ta roba, ba wani abu sai dai wannan alawayan da ake rufe mahaukacin kasuwa in ya mutu. Bai gagara mahaukaci, bai gagara kowa, a sadaka ma kowa zai bayar a rufe shi. Irin wannan ne kai ma za a sa maka. Sauran duk abin da kake da shi kake ganin gashi nan ka bar shi can bayan baya.
Wanda ka gabatar ɗin nan dai shine. Babu abin da wani mutum zai makansa yanzu irin a ce ya yi makansa waƙafi na dukiya, a ce yau ya tafi wani wuri inda wasu bayan Allah suke buƙatuwa zuwa ga ruwa, ya gina musu bohol, ko ya tafi wani wuri inda ake buƙatar masallaci ya gina, ko ya taimaka an gina, ko makaranta ana karatu, ko ya share hanya, ko wani abu na alkhairi. Iyakar gatan da za ka yi makanka a cikin abin da Allah ya baka ajiya ko riko shine wannan. Wanda kuma ya gaza ga haka, to manta Allah ya Allah ya mantar da shi kanshi. ‘Yan uwa masu albarka, mu lura da yanayi na wannan kwanukan da irin samatsinsu. Da mamaki yau a ce 14 ga watan Ramadan, watan kamar an ja shi, kamar an fisgo shi, ya yi sauri. Nan da nan an yi wata, nan da nan ka ci albashi, nan da nan an yi wata, nan da nan an ɗaura maka aure, nan da nan an yi wata, nan da nan an cika maka alƙawarin da aka yi maka zuwa wata 3. Duk wannan watannin da ake ja da kwanukan, cikin kwanukan ka ne dai, kuma ƙara matsawa suke da kai zuwa kabari. Abinda ka fi tsoro, ka fi firgita da shi, wannan mutuwa da ake cewa adha wa amar, ita ce mafi wato kiɗimarwa da kuma ɗaci ga abin da ɗan adam ke ɗanɗanawa. Ita aka ce ma musiba. Allah ya ambace ta musiba, wato musibar mutuwa ta samu mutum. Ai duk wanda ya karanta ta da kyau, ya santa da kyau, ya san musiba ce. Dan babu wata wahala, babu wani operation da ɗan adam yake jira, wata amaliya wadda za a yi masa wadda ba anesthesia, ba wata anesthesia sai wadda shi ya saya daga nan ya yi kanshi anesthesia na sauƙin zafin. Wannan ƙiri-ƙiri likitocin mutuwa suke ya gashi, suke kwara shi, haka za su hambare shi su kashe shi, ba wani sassabci, ba wani sassabci. Ba kar abin da kake jira mai tada hankali, mai zafi, mai raɗaɗi, mai hamami da makaki kamar mutuwa. Ta fi komai tada hankali. Duk abin da ka sani mai pen, karaya ce, rauni ne, wuta ce a gobara ta ƙone mutum, duk abin da ka sani mai zafi bayan ta yake. Kuma tabbas kana zaman jiranta ne, ita ma tana zaman jiranka. Kuma duk inda ka taka, duk inda ka shiga sai kun haɗe. Gyaran ta, daɗin ta gare ka a ce kana tuna Allah kowane lokaci. Ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, ittaqillaha haythu ma kunt. Ka ji tsoron Allah duk inda kake. Wa atbi'is sayyi'atal hasana tamhuha. Duk inda ka san kayi kuskure, to biyo da kyakkyawan aiki zai goge shi. Duk inda ka san kayi wani laifi, yi alwala kai nafila raka'a biyu, ka roki Allah gafara, zai goge shi. Duk inda ka san kayi wani kuskure, in maza kai wata sadaka wadda za ta sassabta hushin Allah. Shi yasa sadakar nan, ‘yan uwa, ciyarwa babu abin da ya kai ta kusanci wajen Allah subhanahu wata'ala da samun gafara, da gaggawa samun gafara. Shi yasa duk abin da wani mutum ya yi ma Allah sai a ce ya ciyar, in ya ciyar Allah ya fi. Ku diba kafarorin nan gaba ɗaya da ciyarwa ake yin su. Kafarorin nan duka da ciyarwa ake yin su. Wanda da ya ma Allah wani kuskure, in ya ciyarwa sai Allah ya gafarta masa. Hakan yake mai neman yarda Allah subhanahu wata'ala, ciyarwa zai yi, ya samu wani mai jin yunwa ya ba shi abinci, sai su daidaita da Allah. Sai Allah ya ce to me ya buƙata ka gaya mana in biya maka. Ya gafarta maka zunubanka ba kamar istighfari ba ta dalilin ciyarwa. Don haka ‘yan uwa masu albarka, ya kamata mu mai da hankali ranar da muke da ita, mu yi abin da muke iya cikin wannan watan da sauran watanni. Cikin wannan watan da sauran watanni. In ba haka ba, baka da wayo. Da kake ganin kamar kana da wayo, baka da wayo. Wayanka shine ka gyara lahirarka. Shine ya ce alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa yatamanna ala Allah al-amani. Alkayyisu wayayye, mai wayo, wayayye shine wanda ya kaskantar da rayuwar shi, yayi aiki don goban shi, yayi aiki don abin da gobe take zuwa da shi. Amma dan ƙauye dolo mara wayau shine man atba'a nafsahu hawaha, wanda ya tabin soye-soyen zuciyar shi, yana tabin soye-soyen zuciyar shi, sannan kuma yana da gurace-gurace a wajen Allah, har da aljanna yake so, gidan salihan bayi, gidan wanda suka kyankyantar da zukatansu, ba su yi komi ba akan son zuciya sai kuskure, suna biye da Allah sau da kafa.
Amma ta ina za a ce kana da lokacin banzatarwa a wannan rayuwar? Kai a ce kana da lokacin fira yanzu cikin Ramadanun nan, kana da majalisa inda kake zuwa ka zauna ku yi labari, a ci naman mutane, ko je kama ba a ci naman kowa ba. Wannan lokacin da ka banzatar, wannan lokacin awa ɗaya, sai an waye gari wata rana mala'ikan mutuwa ya zo maka, ka ce rabbir ji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Allah dan bani dan minti kadan, Allah a bani awa, Allah a bani dan kwana guda. Ce awalam nu'amirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. Ashe ba mu raya ku ba shekara 40, shekara 30, shekara 60, shekara 70, mun raya ku rayuwar da za ka iya yin tunani, in dai za ka yi tunanin kuma koma da bayan haka mai gargaɗi ya zo maka. Duk da wannan yanzu kake neman kwana guda, ko kake neman awa 12, ko kake neman awa 1, ka gyara, ka gyara me? Wanda ya zubar da awa 3 a fira bakin titi, wanda ya zubar da awa 12 haka nan a nishaɗi, ba a cikin bautar Allah ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa mana duk abin da ya tsananta, domin sauƙaƙa abin da ya tsananta a wajen shi abu ne mai sauƙi. Allah muna roƙonka gafara, Allah kai mana afuwa, Allah kai mana rangwame, Allah ka sa mu cikin ‘yantattun bayinka a wannan watan. Ya Allah muna roƙonka ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka kawo mana lafiya, zama lafiya a wannan jiha tamu. Allah ka kawo mana aminci a cikin garuruwanmu, Allah ka kawo mana aminci a cikin gidajenmu. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah muna roƙonka sauƙin duk abin da ya tsananta, domin sauƙa abin da ya tsananta a wajenka abu ne mai sauƙi. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Allahumma lakal hamdu wa ilaykal mushtaka wa antal musta'an wa bikal mustaghasu alayka tukulan wa la hawla wa la quwwata illa bika ya Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalna wa huwa rabbul arshil azim. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله راغبون. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.